الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Laraba bayan wunin Talata, Talata 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 28. Jiya na yi kuskure na ce 28 ko? Eh, 28 yau ga watan wato uku shekara ta 2023 meladiya. Muna wannan anguwa, anguwan Rogo, Sokoto, inda muke haɗuwa a wannan lokaci domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani tare da kyakkyawan aiki da abun da muke ji da samun kyakkyawan ƙarshe. Muna kuma addu'a da godiya da dukkan wayanda suke ɗawainiya a cikin wannan aiki ta kowane, tun daga shugabanni har zuwa mabiya da dukkan masu sauraro da masu ba da gudunmawarsu ta kowace fuska. Allah ya rubuta muna gaba ɗaya cikin mizani, ya sa ƙarshen mu haɗuwa cikin rahamar Allah. Muna cikin Suratul Qamar, mun kwana aya ta 22, za mu tashi aya ta 23, kissa Annabi Lut. Kazzabat qaumu Lut.
كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabat qaumu Lutin, mutanen Annabi Lut sun ƙaryata bin nuzur da masu gargaɗi. Wato sun ƙaryata Annabi Nuhu, Annabi Lut, wanda Allah ya aike shi zuwa gare su, ya kira su zuwa kadaita Allah, ya kira su zuwa ga nisantan aikin alfahsha, amma suka ƙaryata shi, suka yi walakanta shi, suka kuma yi masa izgili. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalna alaihim hasiba, lalle mu mun aiko musu da duwatsu, iska ne da ya ɗauko duwatsu wanda suke harbin su, suke harbin gidajensu, suka yi fata-fata da gidajensu har aka kai su ƙasa lebur. Illa ala Lut, Sun halaka illa iyalan Annabi Lut, su kuma sun tsira, su ma banda matar shi, ita kawai ta samu kanta cikin wayannan kafirai. Ita ma ga ta tare da shi amma ba ta yi imani da shi ba. Ashe munafika ce, tana tare da mutanen garinsu masu mummunan aiki, masu aikin luwaɗi da maɗigo. Allah ya ce najjaynahum, mun tserar da su, su iyalan gidan Annabi Lut da shi, bi sahar, da jijjihi. Allah ya tserar da su tun da asuba, domin an kai musu harin ne wato da asuba, amma sai Allah ya umarce shi ya ce ya fita da shi da iyalansa duk su wuce, in banda matar tashi, ita kan ba za ta hita ba, ko ta hita za ta dawo cikinsu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halakar da su, ya tserar da muminai a wannan yanayi. Wannan muminai duk garin gida guda ne kawai, gidan annabin Allah ɗin shi kaɗai ne fa gidansa ke da imani, amma duk garin ba su da imani, duk garin ba su da ɗa'a ga Allah, dukkan su maɓarnata ne. Allah ya ce fama wajadna fiha.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Fa akhrajna man kana fiha.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Allah ya ce muka fitar da wayanda suke muminai a cikin wannan gari. Fama wajadna fiha ghaira baitin, ba mu samu a garin ba in ba gida ɗaya ba, subhanallah, minal muslimin, daga musulmai. Duk yawan garin gida guda ne na musulmi. Kuma jama'a mu duba, manzo aka turo musu gaba ɗaya, ba wani malami aka turo musu ba, ba wani ɗalibi aka turo ya musu wa'azi ba, a'a, manzon Allah cikin manzanni, ba ma annabi ba, rasulun minar rusuli, manzo ne cikin manzanni, wanda ya samu tarbiyya daga Annabi Ibrahim abul anbiya, shi aka aiko musu, ya yi shekaru yana musu wa'azi, amma a ƙarshe gidansa kawai aka yi imani. To gidan ma nashi bai zama kammalalle na muminai ba, an samu matar shi ita kanta ba ta yi imani ba. Subhanallah. Kasancewa imani menene? Rabo ne, falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin, idan ghayra baitin wahid, gida ɗaya aka samu minal muslimina, cikin musulmai. Shi yasa ya ce inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut, mun turo musu duwatsu suka harbe su, in ban da iyalan gidan Annabi Lut, su kaɗai ne ba a halbe ba, su ma gidan ban da kuma matar shi. Subhanallah. Kai yau in kaga kanka da kai da matarka da 'ya'yanka har da jikoki dukkan kun yi imani da Allah, sai ka gode ma Allah. Illa ka ƙara ƙoƙari ku zama masu imani, masu ƙarfin imani, masu ilimi, masu ƙoƙarin aiki da shi. Allah ka taimake mu da haka. Najjaynahum bi sahar ni'matan.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ni'matan min indina, Allah ya ce wannan ni'ima ce daga gare mu muka yi ma Annabi Lut da iyalan gidansa. Duk gari sun zama kafirai, amma shi da iyalansa muminai. Kaga ni'ima ce, Allah da kansa ya kira abun ni'ima. To kai ma gidanka da aka samu imani da kai da iyalanka menene? Ni'matan min Allah, min indillah, ni'ima ce daga Allah. Kana gani maƙocinka a gida ko a wani wuri, za ka iya ganin maƙocinka ba musulmi ba, kai musulmi. Ko ba mu ganin haka? Muna da maƙota a cikin garin nan, a cikin wasu garuruwa da yawa za ka ga gidan musulmi ga gidan kafiri, ko musulmai na suka hi yawa ko kafirin su hi yawa a duk inda muke zama a cikin duniyan nan. To saboda haka sai ka ga wannan, sai ka ɗauke ta ni'matan min indillah an ja'alaka anta wa ahla baitika mu'minin.
Allah ya sanya ka da kai da iyalan gidanka muminai, to ku dage imanin ya zama ingantacce, ya zama mai ƙwari, ya zama tsayayye, kuma ka zama ka wuce ka bar iyalanka akan wannan imani. Allazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatahum. Allah ya ce wanda suka yi imani kuma zuri'a su suka bi su ga imani, Allah zai hada su cikin aljanna ranar tashin kiyama, su rinka ganin juna suna ma juna barka da arziki. Kuma ba wanda ya fi ƙarfin a ce ɗan shi ya karkace, ba wanda ya fi ƙarfin a ce matar shi ta karkace. Ba iya karantarwa ba ne, ba iya wato riko ba ne da addini, a'a, za ka dai iyaka ƙoƙarinka, amma alhadi man hadahullah, wanda an shirye a gidanka wanda Allah ya shirye ne. Tunda baka cewa Annabi Lutu bai iya karantarwa ba, baka cewa bai iya tarbiyya ba, baka cewa bai iya zaɓin mata ba, amma ina Allah bai bata ba. Har Allah ya buga misali da ita cikin kafirai. Wa daraballahu masalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraballahu masalan, Allah ya buga wani misali na cewa shi ke shiryar da wanda yake so, ya batar da wanda yake so, wanda ke nuna cewa gidan kowa ana iya samun matsala sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu da gidajenmu. Lillazina kafaru, ga wanda suka zama kafirai, iyalin mai gida suka zama kafirai. Imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, matar Annabi Nuh, mata Annabi Lut. Ku duba ku gani, Annabi Nuh shine awwalu rasulin, shine farkon manzanni a duniya, kuma shine shaykhul anbiya. Allah ya sanya dukkan annabawa da manzanni mafi yawa duka zuri'a shi ne, shine Adamu na biyu, amma matar shi bata yi imani ba. Kuma shekara nawa yayi? Shekara kusan 1000 yayi na wa'azi, amma matar shi bata yi imani ba. Allah ya kare mu daga bata. Wa mura'ata Lut, da mata Annabi Lut, kaga sunan shi ya hito da laƙabinta imra'ata Lut. Allah ya ce kanata tahta abadaini, sun kasance wayannan matan da mata Annabi Nuh da mata Annabi Lut suna ƙarƙashin bayi namu guda biyu, min ibadina, daga cikin bayin musalihaini, salihan bayi, mazansu tantagaryar bayin Allah ne na ƙwarai, annabawa ne, manzanni ne. Shi ɗayan ma yana cikin ulul azmi minar rusuli. Duk duniya idan aka zo aljanna su ne sahun farko, su biyar, da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, su biyar ɗin nan su ne gaban kowa zuwa aljanna. Amma matar shi bata yi imani ba. Fa khanatahuma, sai suka ci amanan mazajen nasu, suka ci amanan mazansu, mazansu inda suka yi daban, su kuma inda suka yi daban. Mazansu muminai ne ingantattu, amma su suka zama kafirai a ɓoye, mazan ba su sani ba. Ka san annabin Allah bai yiwa ya zauna da mace kafira ya sani, amma ta ɓoye kafircin ne har ta kai inda ta kai bai sani ba. Saboda haka munaficin ya girma ya yi ƙwari, har matsayin manzon Allah ma da ake ma wahayi, da yake Allah bai sanar da shi bai sani ba. Kuma wannan ya nuna manzanni ba su san gaibu ba, haka ne? Sai abin da Allah ya sanar da su. In ba haka ba ya aka yi ba su gano matansu kafirai ba ne tun da wuri? Saboda Allah ya ɓoye wannan don ya ba da misali duniya ta san cewa imani zaɓi ne sai wanda Allah ya zaɓa, kuma kowa ana iya cin amanar shi, tun da aka ci amanar wayannan bayan Allah. Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Allah ya ce sai zama da manzannin bai musu amfanin komai ba. Waƙila dakhulan nar ma'a dakhilin, aka ce musu ma a ƙarshe su shiga wuta tare da kafirai masu shiga wuta. Idan aka je lahira annabawan nan su wuce aljanna suna kallo, su ko su je wuta.
Don haka duk wanda kake ƙarƙashin wani bawan Allah, duk yadda kike ƙarƙashin wani bawan Allah, in baki imanin kanki ba, ba yadda za a yi ki samu tsira ƙarƙashinsa. Dan kina ɗiyan malam, dan kina ɗiyar liman, dan kina ɗiyar ustazu, ko matar shi, ko matar wani waliyi, ko ɗiyar wani waliyi, ko jikanya, ke ɗiyar Shehu Ɗan Fodiyo ce, ko matar shi, ko jikanyar shi, wallahi in baki imanin ki ba, ba zai miki amfani ba. Wannan ya fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce maɗiyarsa wadda ya fi so cikin 'ya'yansa, ya faɗi mata binta Muhammadin, salini ma shi'ti min mali fa inni la uguni anki min Allahi shay'a. Ya ce ya ke faɗi maɗiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga ta gashi, ya ce ki roƙe ni abin da kike so na dukiya in baki in ina da shi, amma in mun je lahira ban iya maki maganin komi wurin Allah, sai kin yi naki imani da aiki mai kyau. Wani lokaci ta je ya samu ganima, an zo mishi da bayi, mijinta ya je ya gaya mata, ya ce ya ba ta shawara ta je ta nemi a ba ta baiwa don ta rage mata hidimar gida. Da ta je ta nema, ta je ta cimma baya nan, ta bar saƙo, aka gaya mashi, sai ya cin mata har gida. Ya ce kina son in baki abin da ya mai hidima? In za ki kwanta da ke da mijinki, ku ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, sai ya zama 100. Ya ce ya yi muku mai hidima. Yana ta ba ta jarin samun aljanna da kanta za ta nema, ba shi ne kawai zai sa ta aljihu ya tsallake da ita ba. Ba za ta shiga karama shi ne kawai ta tsallake ko mu'jizarsa ba, a'a, babu mai shiga aljanna sai da al'imanu wal amalu salih nashi na kanshi. To idan ka samu naka na kanka, to kana iya samun darajar mahaifinka, yana can mataki na 100, don matakin aljanna 100 ne, kai kana mataki na 50, sai Allah ya ce ki cimma babanki ko mijinki, ko mijin ya cimma matar shi, ko kuma uba ya cimma ɗan shi. Ana iya mai promotion saboda ɗan shi na can sama. Shine alhaqana bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. Da muka daga darajar wasu suka cimma wa'yansu domin sun yi tarayya ga imani. Ittaba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman. Kowa na da imani, amma aikin wani ya fi na wani, shi yasa wani ya tsere ma wani. To ana iya cewa wanga da aka tsere ma ya cimma wanda ya tsere mashi, sai ya ci albarkar shi. To amma sai an samu asalin jarin imani. Don haka wayannan mata sun zama banza a banza, ga su gidan annabawa. Sai Allah ya ba da misali na biyu, wadaraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Sai Allah ya sake ba da misalin wasu mata biyu, da matan Fir'auna da mahaifiyar Annabi Isa. Ya ce kuma Allah ya buga wani misali ga wanda suka yi imani, imra'atu fir'aun, matar Fir'auna. To ku duba wani akasi kuma tamaman. Shi wancan na koli cikin daraja imani, Annabi Nuh, ga Annabi Lot, matansu ba su yi imani ba. Ga shi ko wannan tantirin ɗan baya, kafiri na koli, Fir'auna, shi kuma sai Allah ya shirya da matar shi. Kasancewa Allah ba a tilasta shi, shi ke abin da yake ga dama, fa'alun lima yurid, mai abin da yake so ne. Sai ya kai imani gidan da babu shi, ya cire imani gidan da ke da shi. Gashi can an cire matan annabi manzo ulul azami, ga nan wanda ya fi kowa kafirci, wanda har ya ce ana rabbukumul a'ala, amma matar shi ta musulunta. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ita kuma Maryam, ita kuma gata ta hito gidan imanin, kuma ta zama mai imanin, har ta haihi manzon Allah kuma. Kaga kenan ana iya samun gida kowa da kowa lafiya lau, har 'ya'ya da jikoki kowa lafiya lau. Ana iya samun kuma garwaye. Allah ka tabbatar mu da kamala, ya zama mu da zuri'an mu gaba ɗaya mu tafi akan imani. Don haka wa'annan mutane abin da ya same su kenan. Allah ya ce ni'matan min indina, ni'ima ce daga gare mu da muka wato shiryar da gidan Annabi Lutu shi kadai a cikin garin su.
Kazalika najzi man shakar. Allah ya ce haka muke saka ma wanda ya yi godiya. Idan Allah ya shiryar da kai da zuri'a ka, kuka gode ma Allah, kuka dage da ibada, kuka dage da karatu da aiki da shi, to Allah zai yi muku sakamako mai kyau duniya kuma da lahira. Allah ka azurta mu da haka. Sai Allah ya ce:
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Walaƙad anzarahum, haƙiƙa shi annabi Lut ya tsoratar da mutanen su baɗa shatana kamun mu. Ya gaya musu ji tsoron Allah, ittaqullaha wa la tukhzuni fi dhaifi, kamar da muka karanta jiya. Ya ce ku ji tsoron Allah, kada ku cuta mini ga maƙoci abin nan baƙi na. Amma duk da haka suka ce kai, innaka la ta'lamu ma nurid.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Suka ce ai ka san abin da muke so, ba ruwanmu da mata. Magana wai mu je ga mata, mu ba mu damu da mata ba, maza muke so mu kwanta da su, ba mata ba. Don haka suka yi biris da abin da yake gaya musu. Fatamaro, sai suka yi shakku bin nuzur, da gargaɗin da ake musu na masu gargaɗi, suka zubar da wa'azin da aka yi musu. Sai Allah ya musu me?
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce wala qadara wa duhu, haƙiƙa sun zaburo mashi an dai fihi game da baƙinsa da ya yi, kamar yadda bayani ya gabata jiya, ya yi baƙin mala'iku domin dama sun biyo wurin annabi Ibrahim don su yi mashi bishara za a halakar da mutanen annabi Lot. Sai ce ai garin akwai annabi Lot. Suka ce ai mun fika sanin akwai shi, za mu tserar da shi da iyalansa in ban da matarsa. Saboda haka da suka zo wurin annabi Lot din, sai ya shiga cikin takura, saboda sun zo da siffan maza kyawawa irin yadda mutanen nan ke so. Saboda haka suka zaburo suna son su kama su. Allah ya ji kan wato babban malami, wani babban malami garin nan da Allah ya karɓe shi, sai da Attahiru, ya ce wani ya dibi mala'ika Jibril ya ce da shi zai yi luwaɗi. Ya ɗauki fahimtar an bayyana mala'ikun, ya ce mala'iku ne suka zo da mala'ika Jibrilu da Israfilu da Mika'ilu har da Azra'ilu, wannan sunan da bai tabbata ba, malakul maut. Ya ce su ne su huɗu suka zo. To shi dai Allah bai bayyana ko waɗanne mala'iku ba ne, amma dai ya tabbata cewa mala'iku ne, mala'iku ne, domin can kissar annabi Ibrahima su ne suka zo wurin shi. Walaƙar ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Kaga ya ce manzanninmu sun zo ma annabi Ibrahim da bishara halaka mutanen annabi Lot. Suka yi mai sallama, ya ansa sallama, ya nuna bai gane su ba, har ya kawo musu abin nan, ya yanke abin nan sa ya soye musu nan take, bai gane ko su waye ba, da siffan mutane. Amma da ya ba su naman soyayye ga ba sa ci, sai kama jin tsoro. Sai suka ce masa kada ka ji tsoro, mu fa mala'iku ne, a aiko mu ne mu je mu yi aikin mu. Kaga ya tabbata cewa mala'iku ne aka turo, amma mala'ika wane da wane ba a samu nassin da ya tantance ya faɗi haka ba. Don haka inda Allah na son mu gane waɗanne mala'iku ne da sai ya gaya muna, ko manzon su sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani. To duk abin da ya zo ga nassi irin haka ba a faɗe shi ba, babu nassin da ya faɗe shi, to ba a iya gano shi da fahimta da ijtihadi, sai a bar shi haka nan, Allah bai nahi a san su ba. Saboda haka sai suka zaburo ma wayannan baƙin nashi don su kama su su yi luwaɗi da su, shi kuma yana ƙoƙarin kare su, yana ture reniya da su. Allah ya ce faɗa masna a'yunahum, sai muka shafe idanunsu gaba ɗaya, sai suka koma makafi. To a nan ma wasu malamai sun ce mala'ika Jibril ya mare su fat da fiffikensa, duk taron su suka koma makafi. Sai suka koma suka kama dundumi tsakaninsu, kowa na neman hanyar zuwa gida, yana buge-buge da ɗan uwansa. To wallahu ta'ala a'lam.
Ko shi ne ya mare su ko ya aka yi dai, kamar da Shekuna Usaimin ya ce, wato shi ma dai ba a samu nassin da ya faɗi abin da aka yi ba. Allah dai ya ce faɗa masna a'yunahum, sun taso ma bakin shi sai muka makantar da idanunsu, muka maishe su makafi. Allah na da iko ya maishe su makafi ko da marin mala'ika Jibrilu ko ba da marin mala'ika Jibrilu ba. Allah ya ce musu fazuqu azabi, to ku ɗanɗane azabata, so mun taɓe ne aka yi muku, wa nuzur, da sakamakon saba manzanni na ku ɗanɗane shi. Ba kun ce ba ku ji ba, mala'iku sun zo, maimakon ma wato ya zama muku abin tsoro sai kuka mai da abin izgili. To Allah ya ce ga kunan kun zan makafi, ku ɗanɗana kahin a kai ga azaba. Sai Allah ya ce
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Na mala ya ce wannan fazuqu azabi wa nuzur umarni ne na kaunu, umarni ne na kaunu ko kuma umarni ne na ihana, dan walakanta su aka ce fazuqu, ku ɗanɗana, kamar yadda ya ce ma wancan zuqu innaka antal azizul karim, dan wuta da aka sa shi a cikin wuta, wato inna shajaratal zaqqum.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Khuzuhu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه عذاب الحميم.
Min azab, na'am, thumma subbu.
إنك أنت
azizul karim. Da wannan dan wuta kenan da aka sa shi wuta yana cin iccen zaqqum. To sai a ƙarshe Allah ya ce masa zuq, ɗanɗana. Za a ce mishi ɗanɗana. Kaga umarni ne ake mai shi na awalakanta shi, ba umarni ne na girmamawa ba, ko kuma umarni ne na kaunu. Allah ya kaddaro mai zai ci wannan, dole sai ya ci shi. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce musu fadhuqu azabi wa nuzur. Sai ce wala qad sabbahahum bukratan, haƙiƙa ta zo musu da asuba, wato ta dako musu sammako tun da asuba, da farar sahiya in ji malam Bahaushe. Me ya yi musu sammako? Azabun shine fa'ili na sabbaha, bukuratan kuma zarfu ne, zarful makan. Saboda haka haƙiƙa wato azaba mustaqir ko mai tabbata ita ta yi musu sammako, ta yi musu asubanci tun da sassahe. Saboda haka sun yi ta ƙoƙarin su zo ga wayannan bayan Allah, har aka mare su koma makafi. A ƙarshe aka yi musu, aka ba su notice, aka sanar da shi annabi Lut. Suka ce masa qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka.
رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Qarib. Wato Allah ya ce masa, ya ce mala'ikun suka ce ma annabi Lut, yana cikin baƙin ciki da abin da ke faruwa, yana ƙoƙarin tare su kar su kai gare su. Sai suka ce ya Lutu, ya kai annabi Lutu, inna rusulu rabbika, mu da kake gani manzannin Allah muke, mala'iku ne daga Allah ya aiko mu. Lan yasilu ilayka, ƙyale su, ko sun zaburo ba za su kawo gare mu ba. Fa asri bi ahlika bi qid'in min al-layl, abinda muke sanar da kai kawai ka je ka tattala iyalinka ku bar garin nan cikin tsakar dare. Wala yaltafit minkum ahadun, kuma kan wanda ya waigo a cikin ku, kan wanda ya waiwayo, ku fita haka nan kowa ya ta tahiya, kada ma ka ji wani motsin rugugin azaba ka waiwayo, ci tafiya kawai. Illa mura'ataka, in banda matarka, ita ce za ta waiwayo, za ta bi ku amma za ta waiwayo, ita ko za a halakar da ita. Kamar da nake tunawa da yadda malam ya bada wannan kissa, ya ce wai sai ta wai tana cewa eh bari in duba in gani, sai aka yi mata kwaf. Allah ji kasi da tahir. Saboda haka ta yi abin da ta yi, shi kenan aka halakar da ita. Innahu musibuha ma asabahum, wato abin da duk ya sami kafiran nan nagari zai same ta, ita ma za a halakar da ita. Kama annabi Lutu ya ce yaushe za a halakar da su? A halakar da su yanzu mana.
Sai aka ce masa inna maw'idahum as-subh, lokacin da shi sai ga kamar yayi nisa, sai aka ce alaysa subhu bi qarib, ashe asuba ba kusa ba ne, cikin dare ake fa, kai haƙuri da asuba kawai za a halakar da su, amma dai kai tattara naka naka ka wuce. Annabi Lut ya tattara ya fita. Shine Allah ya ce walaqad sabbahahum bukuratan azabun mustaqir. Allah shi kare mu daga fushinsa. Na'am.
فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce ku ɗanɗani azabata da sakamakon saba masu gargaɗi na. Duk wanda ya ƙi bin, ya ƙi ji, aka ce ba ya ƙi gani ba, saboda haka zai ga ƙarshen rashin ji. Wannan shine sakamakon wanda ya ƙi sauraron wa'azi, yana cikin barna, yana ji ana faɗi ya ƙi gyarawa, namiji ne ko mace, lalle ƙarshensa ba za ta yi mai kyau ba. Allah shi kare mu. Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, haƙiƙa mun sawwaƙe wannan alqur'ani domin yin wa'azi, domin haddace shi, domin fahimtar shi. Fahal min muddakir, shin ko akwai wanda ke wa'aztuwa? To Allah da ya halakar da su, lokacin da ya zo halakar da su, Allah ya ce falamma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Na'am.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma ja'a amruna, lokacin da al'amarin ya zo na halakar da su, wani lokaci ne jama'a? Da asuba ko? Yawa, da asuba ta yi, lokacin da za a halakar da su, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Wa amdarna alaihim hijaratan min sijil, waccan kuma wa amdarna alaiha hijaratan min sijil. Ayoyin kala biyu ne. Saboda haka muka yi musu ruwan yumbun wuta, sai suka darkake su. To a nan wasu malamai suka ce ja'alna aliyaha safilaha, ɗaga su aka yi, an kwashe garinsu ne. Aka ce mala'ika Jibrilu ne ya sa fiffikinsa ya kwashe garin tun daga ƙasa gaba ɗaya ya yi sama da shi, sai da wato can sama mala'iku suka ji kukan zakarunsu, sannan aka juyo da su zuwa ƙasa. Shine ja'alna aliyaha safilaha. Sannan aka biyo su da ruwan wato duwatsun jahannama. Ko kuma wasu malamai suka ce a'a, ja'alna aliyaha safilaha, wato ruwan da aka yi musu, wato ma'ana mun yi lebur ɗin garin, shine ja'alna aliyaha safilaha, muka mai da sama ya koma ƙasa. Idan yadda gari yake haka da gine-gine, idan aka ce an yi ruwan bama-bamai sun rusa gini, sama ta koma ƙasa ko ba ta koma ƙasa ba? Kaga sama ta koma ƙasa. To shi Sheikh Saleh Usaimin yake cewa yana yiwuwa ya kasance ruwan duwatsun nan da aka yi su ne suka fatattaka garin, ya narke ya zube ƙasa. Idan waccan ruwaya ko ƙisar bata inganta ba, dan ba nassin Qur'ani ne ko aya ko hadisi ingantacce ya zo ya ce an ɗaga su zuwa sama an yi ƙasa da su ba. Ita dai aya mai ta ce ja'alna aliyaha safilaha, mun mai da saman garin ya koma ƙasan gari. To yana yiwa da ɗaga su da kife su ya zama an yi haka. Yana yiwa da ruwan nan da aka yi musu na duwatsu suka fatattaka gine-ginensu suka haɗe da ƙasa, sai zan ƙasa sama ta haɗe da ƙasa. Wallahu ta'ala a'lam. Shi ne yake cewa haka, yake cewa wato idan haka ta inganta sai a ɗauke shi haka, idan bai inganta ba kuma sai ya zama wato wannan rushewa ne da aka yi. Wa amdarna alaiha hijaratan min sijil. Allah ce sai muka yi musu ruwan duwatsun jahannama. Allah ya ce wannan kun ba nesa take ba ga azzalumai. Duk wanda suka yi shirka suka yi kafirci, to Allah na nan, inna rabbaka labil mirsad. Allah shi kare mu daga hushinsa. Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Na'am, kazzabu.
كذبوا بآياتنا كلها أخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Na'am, yake cewa wala qad jaa ala fir'auna nuzur. Kawai da ke yana da kyau mu karanta bayanin shi wannan malami domin ƙarin fa'ida ga 'yan uwana ɗalibai. Yake cewa anna ha'ula'i allazina qallaba Allahu fidratahum wa dabi'atahum qallaba Allahu alaihim albunyan. Wayannan da Allah ya juye ɗabi'arsu, an fahimta ko? Allah ya juye ɗabi'arsu. Maimakon me aka sani namiji yake nema wajen sha'awa? Eh, mace. Me mace ke nema wajen sha'awa? Namiji. To su Allah ya juya ɗabi'arsu, namiji sha'awar shiga namiji take, mace kuma ta koma tana sha'awar mace. To yadda Allah ya juya ɗabi'a su ta lalace, haka da zai musu azaba haka ya juya su, ya juya musu garinsu. Subhanallah. Biramihim bi hijaratin min sijil, ta hanyar halbin su da duwatsu na yumbun wuta. Fatahaddamal bunyan, sai gine-ginen su suka rushe, hatta sara a alahu asfalahu, har saman ginin ya koma ƙasa, ya narke, ya haɗe da mi, ya haɗe da ƙasa kenan. Wakila, wasu malamai suka ce inna Allah ta'ala qallaba bihim diyarahum, Allah ya juya musu gidajensu ne, iqtala'aha min asasiha hatta rafa'aha thumma qallabaha, wato ya ciro garin yayi sama da shi sannan ya juya shi. Fa in sahha hadha, idan wannan ya inganta, fallahu ala kulli shay'in qadir, to Allah mai iko ne akan komai, yana iya haka, mun sallama. Wa in lam yasih, in ko bai inganta ga nassi ba, falaysa lana illa an na'khudha bi zahiril qur'an, ba mu da abun yi sai dai mu yi amfani da zahirin alqur'ani, annahum umdiru bi hijaratin min sijil, cewa an yi musu ruwa na yumbun jahannama. Fatahaddama albina'u alaihim, sai wannan gini ya rushe a gare su. Shikenan abin da ya faru. Wa akhadha ahlul ilmi min zalika, to daga nan malamai sai suka yi ishtihadi, suka ce annal lutiyya, sai suka ce wanda yayi aikin luwaɗi, an gane ko, wato yajibu qatluhuma, wajibi ne a kashe su. Annal lutiyya yuqtalu bi kulli hal, cewa duk wanda yake aikin luwaɗi kashe shi za a yi ko ta wani hali. Duk wanda yake aikin luwaɗi, namiji yana saduwa da namiji ga duburarsa, mace tana saduwa da mace ga duburarta, idan aka kama su kashe su za a yi. Alfa'il wal maf'ul bih, da wanda ke yi da wanda aka yi ma, duka ba a barin kowa, kashe su za a yi, ba kuma sai sun taba aure ba, ba kamar na zina ba ne. Wa hadha huwa alqawlur rajih, mala ya ce wannan ita ce magana wadda an marin jayiya, annal liwada yajibu a fihi alqatl ala kulli hal wa laysa kazina. Duk wanda ke aikin luwaɗi to za a kashe mai yin shi ne ta kowane hali, ba kamar zina ba ne. Fa zina yafruqu fihi bainal mutazawwij wa ghairil mutazawwij. Ita zina, wanda aka kama mazinaci, to akwai bambanci tsakanin wanda ya taba aure da wanda bai taba aure ba. Wanda bai taba aure ba a yi mashi me? Bulala 100, saurayi da budurwa. Amma in ya taba aure, ko yana da mata yanzu ko bai da mata a halin yanzu sadda yayi wannan barna, to shi za a jefe shi har zuwa mutuwa. Amma liwat fa yuqtalu fihi ala kulli halin ma dama al-fa'il wa maf'ul balighaini aqilain, za a kashe su kawai matuƙar sun balaga. Kaga a wani wuri zaka cimma ana cewa ko ba su balaga ba, amma dai tunda hadisi ya tabbata cewa an ɗauki alƙalami ga wanda mi bai balaga ba ko, kaga ba za a yi masa hukunci ba. Saboda haka in dai sun balaga suna da hankali, fa innahu yajibu qatluhuma bi kulli halin, za wajibi ne a kashe su, illa al mukrah, sai dai wanda aka tilasta shi, shi ba da son shi ba aka danne shi aka yi luwaɗi da shi, to a nan in an kama shi za a yi mi, shi za a kuɓutar da shi, saboda Allah ya ɗauke ma al'umma abin da aka tilasta. Falaisa alaihi shay. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam wato Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ce ajma as-sahabatu radiyallahu anhum, sahabbai duka sun yi ijma'i, babu wanda ya saba, Ala qatl al-fa'il wal maf'ul bih, akan cewa ana kashe mai luwaɗi, mai yi da wanda ake yi masa. Don haka wanda suka yi aure, namiji biyu suka yi aure, wannan shaidancin auren da ake yi a duniya, to a shari'ar musulunci matattu ne, kashe su za a yi. Idan mace ta auri mace, matattu ne, kashe su za a yi, matuƙar an kama su da shaida. Illa annahu mukhtalafu kaifa yuqtalan, illa malaman sabanin da suka yi, idan an kama su ya za a kashe su, wace tsari za a bi. Faqala ba'duhum yuqtalani birrajmi bil hijarati hatta yamuta. Wayansu malamai suka ce za a jefe su da duwatsu ne har su mutu. Wannan ita ce kaifiya ta farko. Wa qala ba'duhum yuqtalani bi an yulqaya min a'la makanin fil balad wa yutba'ani bil hijara. Wayan suka ce za a samu gidan da ya tsawo a gari ne, bene, gidan sama, a samu wanda ya tsawo cikin gari, a je can a sako su taka su faɗo, sannan a bi su da duwatsu daga can saman a yi ta jifa har su mutu. Wannan aiki ya yi muni, shi yasa hukuncin sai ya yi muni. Allah shi kare mu. Wa harraqa Abubakarin radiyallahu anhu al-lutiyya bin nar. Zamanin Sayyidina Abubakar an kama mai luwaɗi, Sayyidina Abubakar ƙone shi ma yayi da wuta, wuta ya banka musu. Domin me? Domin Allah ya ce wa amdarna alaihim hijaratan min sijil. An yi musu ruwan duwatsun jahannama. Ai ruwan duwatsun jahannama na menene? Na wuta ne. Don haka ya ce nan ma duniya in za a kashe su a hada da wuta don a hallaka mai luwaɗi, domin sharrin mai luwaɗi yana da yawa, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin wannan bayani. Wa kazalika Khalid ibn al-Walid, haka nan sahabi komanda as-Saifullah al-Masalul ya ƙona mai luwaɗi. Wa ahada khulafa'i Bani Umayya, haka nan wani cikin shugabanni na Banu Umayya, shi ma zamanin shi haka yayi. Harraquhum bin nari, sun ƙona su ne da wuta, li'izami jurmihim wal iyad billah, saboda girman laihinsu. Allah ya tsare mu. Wa li'anna hadhihi al-fahisha, abin da yasa ake ɗaukan mugun mataki a kansu, saboda wannan alfasha idan tasharat fi qaumin, idan ta yaɗu cikin garin mutane ko cikin jama'a, sarar rijalu nisa'an wa sarar wahidu minhum, maza za su koma mata ne fa. Idan aka bari ana ta aikin luwaɗi, za ta kai inda maza sun koma matsayin mata. Allah ya kiyaye. Kuma za ka ga wani cikinsu ya tatabba fuhular rijali hatta yaf'alu bihi alfahisha. Idan ta kai ta kai koli wannan alfasha su kenan, suna bin manya-manyan mazaje 'yan luwaɗi, suna luwaɗi da su, suna biyan su, sun zama matsayin karuwan maza ga maza 'yan uwansu. Allah shi kare mu. Wanqalabatil awda'u wada'an naslu, daga nan sai yanayin mutane ya lalace, zuri'a ta mutu, sai a bi haihuwa. Bi ma'ana annan nasa yansarifuna ila dhukur, zai zan maza sun koma ga maza. Wa yad'una nisa allati hiya harsul rijal, sai su ban mata wayanda nan ne ake shuka a samu haihuwa, sai a daina kwanciya da mata. To daga nan ina magana haihuwa? Kaga duniya ma ta rushe kenan. Wata harruzu minhu ya sa'abun jiddan. Mala ya ce kuma in ana wannan ɗabi'ar ta liwaɗi, rabuwa da shi na da wahala, magance shi a ƙasa yana da wahala. Li'annahu la yumkinu an tajida ithnain wa taqula kaifa sahibta hadha. Yace inda abin ke da wahala, ko da gwamnati ta ɗauki mataki, idan ka zo ka cimma namiji biyu, kana da ikon kai musu magana? Ka cimma wannan da wannan, ko wani babban mutum da wani saurayi suna cikin mota suna tahiya, ko sun biyo, baka da ikon ka ce musu me yasa kuka haɗu. Amma inda mace ya ɗauko fa wadda ba tashi ba, kaga da an gani za a tuhume shi, ko anguwarsa ya zo zai shiga gida da shi, za a tuhume shi. Amma ya ɗauko saurayi ɗan dubul dubul ya zo cikin mota ya sauko da shi, za su shiga cikin gida, ba mai tuhumar su da wani abu. Ba a cewa me yasa, ba a cewa a bada labari mun ga alhaji wane ko wane wane ya shiga cikin gida da wani yaro, a'a. Amma inda wata mata ce ya ɗauko wadda ba tashi ba, za a tuhume shi. Amma ya zo da namiji sai ya shiga da shi, abin da yake yi su hito su wuce, ana ganin kila wani gyaran talabijin ya yi mashi.
Alhali me ya mishi? Ya yi mishi, sun aikata mummunar barna ne. To kaga sai ya zama yana da wahalar ɗaukan mataki a magance shi. Shi yasa idan aka kama su, kawai a kashe su a gama da wannan matsala, ya zama su an rasa su duniya, domin kada su ƙara aikatawa, domin in an bar su ba a gane sanda za a kama su. Yasa da an kama su babu sauƙi. Allah shi kare mu. To wannan mummunan aiki da kenan mala ya ci gaba da bayani. Muna fatan Allah ya saka mashi da alkhairi. Sai Allah ya ce walaqad, ko ka karanta shi, walaqad jaa ala fir'auna nuzur. Sai aka koma kuma ga wani uban gayya ta kafirci, shine fir'aun. Allah ya ce haƙiƙa masu gargaɗi sun zo ma fir'auna. Fir'auna shine wani sarki a Misira a zamanin Annabi Musa. Ba wai shi kadai ne fir'auna ba, duk sarkin fir'auna a wancan zamanin jahiliya sunan shi kenan fir'auna. Amma yadda za a ce ma sarkin wani yanki namu a ce sarkin Sudan ko sarkin Mafara ko sarkin mi Burmi, ga sunan dai sunaye daban-daban na mi na sarauta. To su haka suke. Ba yana nufin wayan ga sarakuna suna da matsala ba, misali ne na sunan masarauta ko yawa. To shi ma sunan fir'auna sunan masarauta ne, sunan sarauta ne a zamanin su. To shi yasa ake cewa in ana son a faɗi wanga fir'auna da Qur'ani ke magana, sai a ce fir'aunu Musa, fir'aunan Musa, saboda an yi fir'auna da yawa kahin shi, kuma sai da shi ya zo ya zama shi ya dace da zamanin aiko annabi Musa, sai ya zama fir'aunan Musa, ma'ana fir'aunan da aka yi gwagwarmaya tsakanin shi da annabi Musa. To fir'auna ɗin nan masu gargaɗi sun zo masa. Masu waye masu gargaɗi? Shine annabi Musa da annabi Harun da wanda suka yi imani da shi, su ne masu gargaɗi a gare shi. Kazzabu bi ayatina, fir'auna da mutanensa masu bin shi sun ƙaryata ayoyinmu duka. Kenan ayar ba guda bace, ayoyin na da yawa, kamar yadda ya faɗa a suratul Isra: walaqad atayna Musa tis'a ayatin.
قد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ya ce hakika mun ba annabi Musa tis'a ayatin, ayoyi tara, bayyanatin bayyanannu, wayanda ya zo ma annabi, ya zo ma fir'auna da su. Daga ciki akwai sanda, akwai hannu, akwai kuma wato fari da aka jarabce su da shi, akwai kwaɗi, akwai kuma susuwa, abin da ke cin katako, akwai kuma jini da ruwan da abin da wato ruwansu ke canzawa su koma jini. Haka Allah ya jarabce su da bala'i kala-kala. Duk wanda ya zo sai su ce ma annabi Musa ya roƙi Allah, idan aka jaye za su yi imani, idan aka jaye kuma sai su koma kafircinsu, sai a kawo ta gaba, har sai da aka samu aya aya kala-kala guda tara, amma duk suka karyata. Shine Allah ya ce nan kazzabu bi ayatina kulliha, sun karyata ayoyinmu duka wanda muka turo annabi Musa da su. Sai Allah ya ce mi fa akhadnahum, sai muka kama su da azaba, akhdha azizan, wato kamun mabuwayi Allah, muqtadir, mai yawan iko, domin ya wuce qadiru, shi muqtadir. Wannan sunaye guda uku ne: akwai alqadiru, akwai almuqtadiru, akwai alqadir. Duk sunayen Allah ne sun tabbata. Kowanne yana nuna Allah mai iko ne, yana da ikon yin komai, kuma ikonsa ya fi na kowa. Kuma duk wanda ya ce ya gwada ikonsa da na Allah, sai Allah ya kama shi kamun mai ikon da ya fi ikonsa. Don haka shi Fir'aun ya nuna shi yana da iko, don ya yi kira ga jama'a: wana da fir'aunu fi qaumihi.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Am ana khair.
أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Falawla ulqiya.
لولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه
Ya mutanensa.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Na'am.
إنهم كانوا قوما
Fasiqin. Allahu akbar. Fir'auna ya yi shela a cikin gari, ya tara garinsa, jama'arsa, yake cewa ba ni ke da mulkin Misira ba, akwai mai iko cikin ta banda ni? Kaga ya nuna ikon sa kenan ko? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wayannan gulabe tekuna da ke yawo a cikin ƙasar Misira ba ni ke da iko akan su ba? Da Allah shi ya yi su? Wane shi? Amma yana ƙinƙaho da nashi ne. Afala tubsirun, jama'a ba kwa gani wannan mutumin ya zo yana jayayya da ni? Am ana khairun min hadha allazi huwa mahin, yanzu ni ne na daraja ko wannan walakantaccen? Wai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wala yakadu yubin, wanda ko magana bai yi da kyau saboda wannan abin da ya same shi a harshe. Dan me bai zo da dukiya ba, zinare da azurfa, ya zo da gwalagwalai yadda muke rataya su muna cin karin ba babbaka? Shi me yasa bai zo da dukiya ba? Talaka ya zo ya ce zai ja da mu. Aw ja'ahul mala'ikatu muqtarini, ko ya zo da mala'iku masu taya shi wannan hidimar da yake yi. Saboda haka ya ɗauki hankalin mutanensa sai suka bi shi. Shine Allah ya ce fa hashara fanada.
حشر فنادى.
Na'am.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Ya tara mutanensa, ya yi kira, ya yi shele, ce ana rabbukumul a'la, ni ne Allahnku na sama. In ma akwai Allah to shine na sama. Da Allah bai nuna iko ba? To shine Allah ya ce kazzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhadha azizin muqtadir. Ba ya nuna iko ba da shi da mutanensa har sun bi shi, sai muka kama shi kamun gagararre mai ikon da ba wanda ya isa ya nuna masa iko. Da haka lokacin da za a kashe shi sai aka sa ya shiga ruwa. Allah ya ce ma Annabi Musa ya bugi teku. Bayan ya sawo su gaba da sojoji zai hallaka su, sai aka ce ya bugi teku, tekun ya koma busasshe. Annabi Musa ya shiga da shi da mutanen suka tsallake lafiya lau. Kaga muqtadir ya nuna ikonsa, ya sa ruwan teku sun bushe, hanya ta bushe, laka ta kafe, sun shiga da su da kowa da kowa sun fita. Shi ko Fir'auna mai ganin shi ke da iko ya shigo, sai da na gaba sun kai wurin fita ba su fita ba, na tsakiya sun kai tsakiya, na baya kowa ya gama shigowa. Sai Allah ya nuna ikon sai ce ruwa su tashi. Fa agraqnahu wa man ma'ahu jami'a, muka nutsar da shi da shi da duk wanda ke tare da shi. Fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. Akuffarukum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Wai ku Qurayshawa masu jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiran ku su suka hi ƙarhi ne ga wa'ancan da aka hallaka su Fir'auna, su mutanen Annabi Nuh, mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salih, Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Nuhu da shi Fir'auna? Shin ku Qurayshawa kafiran ku suka hi kafirci? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da wata bara'a ne a cikin littafai, ko kuna da wani alkawali ne da aka rubuta cikin littafai, ko in kun yi kafirci ba za ta shahe ku ba? Ba su da shi. To insha Allah in muka dawo gobe sai mu ji yadda Allah yake nuna ma Qurayshawa cewa su sani fa ba su yi mutane Annabi Nuhu kafirci ba, ba su ma kai ba, ba su kai mutanen Annabi Hudu ba, samu Adawa, ba su kai mutanen Annabi Salihu ba. Adawa kai su ne mutanen Annabi Hudu. Ba su kai Samudawa ba, mutanen Annabi wa Salih, ba su kai kun mutanen Annabi Ludu ba, sannan ba su kai mutanen Fir'auna ba. To su sani cewa fa su ma in ba su gyara ba tasu na zuwa. Barakallahu.